Mun taba zuwa wani sulhun aure, ban manta wannan sulhun aure. Mijin ya zo ya ce, malam, ba laifinta ba ne, laifina ne, amma na gane. Mun Allah ya da ba zan ƙara ba, mu je. Tashi muka je. Bayan isha'i, uban na son shi ta koma ɗakin miji, uwan da kishiyan uwan ba sa so, saboda sun san an cuci su. Muka zo aka shimfiɗa tabarma, uban ya zauna kujera irin wannan, mu ko muka zauna tabarma, mu da muka zo ceto da ni da mijin. Uwan da kishiyan uwan suka fito ƙofar ɗaki da suka shimfiɗa tabarma da ƴan. Da kishiyan uwan nan ta fara lissafo laifuffuka. Duk wanda ta faɗa sai ga mai ce gaskiya ne. Laifuffuka, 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 ni ga duk wata ƙofar sulhu ta kulle ta. Can sai Allah maɗaukin sarki ya sa ta tuntuɓe. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Tace ga ta nan a tambaye ta ko gashi a tambaye shi ya faɗi wani abu ya taɓa mata a duniya wanda ta ji daɗi. Ai sai dai carab da wannan magana. Da ci ajiya tsatsa tsatsa. Kika ce a tambaye shi ko a tambaye ta wani abin da ya taɓa mata ta ji daɗi? Eh, a tambaye shi. Na ce kewanci na kira sunanta gatsar, na kalle ta, ta kalle ni. Na kalle su suka kalle ni. Na ce ya taɓa jima'i da ke kin ji daɗi? Na san Allah kafin waigo inda suke sun kwashe takalman sun cikin ɗaki a guje. Ita ma ta bi su a guje. Uban ya ce haɗi jam, ya ce malami uban malamai, malamai magada annabawa. Kaga bayan iska kun hana sulhu. Wallahi can an ji ba kawai sai muga an turo mana akwati. Na ce ɗauko. Can aka turo ta jaka, na ce ɗauko. Can sai ga ta fito da hijabin da na ce wuce mu je. Ce Allah da ya kwata maka matanka, wannan yar gaban da aka ba mu ne. Jima yan iska. Yanzu in ta zauna a wannan gidan tsakani da Allah, wannan aikin alheri akwai wanda zai yi shi? Wai a ce wai tun da yake bai taɓa wani abin arziki ba, ba an yi nasara ma cin da ya ansa laifin shi ba? An samu dama a kan shi, a wai sai an kai shi ƙasa. Awa malam, ta haɗu da 'yan garin nan,